A daidai wannan lokaci muna tare da Alaramma Sheikh Malam Ibrahim Adam Fage, inda zai mana ƙarin bayani akan wannan wata mai alfarma, watan azumin Ramadan. Malam, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wa sallam. Salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci bayi don su bauta masa, ya fifita watanni kamar wata Ramadan da Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma, ya sa mutane muke ƙara horonsu da su ƙara jajircewa wajen soyayyar Annabi Muhammadu. Allah ya musu liɗifi da lamuni a wajen cikin tafiyar Annabi Muhammadu. Wannan wata mai albarka, Allah ya ba mu albarkar da yake cikin wannan wata. Allah ya kaɗe mu daga cikin sharrin da yake cikin wannan wata, ya ruɓanya mana alkhairansu. ‘Yan uwa musulmi, mu ƙara dagewa a cikin tafiyar Allah da manzon Allah. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sai Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu babban bawansa ne. Mu shaida cewa a duniya da lahira ba abin da ya fi komai daɗi illa faɗin Annabi Muhammadu. Mu dai alhamdulillah. Allah ka ƙara mana Annabi Muhammadu a tafiyar mu, ka ƙara mana Annabi Muhammadu a zuciyar mu, ka bar mu da soyayyar gidan manzon Allah. Allah ka bar mu sai da Nana Fadima radiyallahu anha da 'ya'yanta da sharifai Ahlul Bait. Mun gode, Allah ya ba da yadda za a iya ba mu wucewa wannan wata lafiya. Allah ya sassauta mana zafin nan da ake ciki. Ƙara mana lafiya da zaman lafiya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء يا أرحم الراحمين يا مجيب السائلين.
Na gaida sayyida. Suwabun Sayyidi Ali, mai yaƙi cikin hankali. Na gaishe ka gwarzo adali.